Yadda ɗiyar Sanusi ta yi hasashen tuɓe rawanin mahaifinta a shekarar 2017. 'Yan Najeriya sun sha mamaki a lokacin da aka tuɓe wa babban sarkin Kano Malam Muhammad Sanusi na biyu rawani, tare da maye gurbinsa da ɗan wanda ya gada, Aminu Ado Bayero. Duk da alaƙar gwamna da sarki ta daɗe da yin tsami, babu wanda ya taɓa yin hasashen wannan za ta faru. A shekarar 2017, ɗiyar Sanusi na biyu Shahida ta yi wani jawabi a taron farko na 'yan matan Chibok da aka sace a garin Abuja, inda ta ce akwai yiwuwar tuɓe rawanin mahaifinta. A jawabinta ta jaddada cewa duk da burin mahaifinta ya ci gaba da sarauta har zuwa ƙarshen rayuwarsa, ba zai kuwa zuba ido ya kalla rashin dacewar lamura ba. Ta ce mahaifinta ba ya iya zama babu gwagwarmaya, yana gwagwarmaya don ci gaba, 'yanci da daidaituwa, don haka waɗanda suke tunani sun san mahaifina sun sani ba zai taɓa yin shiru saboda wata barazana na rasa muƙaminsa na gwamnan Babban Bankin Najeriya ba. Ban sani ba ko za ku iya tuna yana cewa za ku iya dakatar da ni amma ba za ku iya dakatar da gaskiya ba. A duk lokacin da aka tunkare ka da zaɓi a kan daidai da kuma sanannen abu, dole ne ka yi abin da ya zama daidai. Ya koya mana kuma na san ba zai damu ba ko da zai zama sarkin da ya fi kowanne rashin suna a kan yana faɗin gaskiya. A ɓangaren mulki kuwa yana cewa Ubangiji ne ya ba shi kuma shi zai karɓa. Ina da tabbacin zai so dawwama a sarauta har sai ƙarshen rayuwarsa. Na san ba zai sadaukar da komai ba don a haka ba. Kamar yadda ta ce ta fara ƙaunar nagarta ne lokacin da aka bai wa mahaifinta lambar yabo ta nagarta. Shahida ta ƙara da cewa kawai yin abin da ya dace ne ya kamata komai rintsi. Na san idan aka buƙaci mahaifina ya zaɓa tsakanin karagar mulki da gaskiya, ba shakka zai bar mulki ya cika burinsa na gadar kakanninsa. Kuma har yanzu shi ne dai ma'aikacin banki na kuma gwamnan Babban Bankin Najeriya. A matsayinsa na sarki, shi ɗin ne ko da kuwa sauke shi aka yi, ba zai taɓa yin shiru ba, ko da mulki ko babu.